Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Yau ita ce Lahadin Fentekoste, da kuma Babban Paparoma Leo na 13 a da ya rubuta da baƙin ciki ya ce, Kiristoci da yawa ba su da ilimi da yawa game da Ruhu Mai Tsarki, suna ambaton sunansa a cikin ayyukan ibada, amma bangaskiyarsu ba ta da rai, ba sa magana game da baiwarsa, ba su san su ba sai 'yan layukan da suka koya a katikizim. Ana ɗaukar Pentecost a matsayin Idin Ruhu Mai Tsarki, wanda shi ne idin Yahudawa suka yi a rana ta 50 bayan Idin Ƙetarewa a kwanaki 50 bayan tashin Almasihu daga matattu. Ranar Pentecost koyaushe ana danganta shi da zuriya da baiwar azaman kyautar Ruhu Mai Tsarki ga almajiran Yesu da budurwa Maryamu Mai Albarka. Amma Pentecost shi ne lokacin da Allah ya bayyana kansa a ɓoye, shiru da sauƙi. Ana kiran wannan idi na Pentecost kuma ranar haihuwar ikkilisiya, domin ko da yake manzannin sun karɓi Ruhu Mai Tsarki a farkon bayyanar Kiristi zuwa gare su bayan tashinsa daga matattu, Yohana Sura 20 aya 22. Amma a ranar Pentecost ne wannan saukowar Ruhu Mai Tsarki ya zama bayyanar jama'a wanda taron suka yi mamaki har da Yahudawa na gida da na waje da suka taru a Urushalima a wannan babban taron. Ɗaya daga cikin alamomin 'yan Katolika a bayyane yake a nan domin mutane daban-daban masu harsuna daban-daban za su iya fahimtar wa'azin manzanni ko da sun yi musu yarensu. Ruhu Mai Tsarki shi ne sunan da ya dace na mutum na uku na Trinity Mai Albarka. Shi Allah na gaskiya ne kamar Uba da Ɗa. Shi mutum ne daban daga Uban, daban da Ɗan. Don haka, abin da ya faru ranar Pentecost ya haɗa da na farko, Ruhu Mai Tsarki ya sauko bisa manzanni da budurwa Maryamu albarkacin harshen wuta. Na biyu, manzanni da suka firgita sun rikide zuwa masu wa'azi da bishara kuma an ba su baiwar harsuna ta wurin shafe ta musamman na Ruhu Mai Tsarki. Na uku, masu sauraro sun sami sabon shafewar Ruhu Mai Tsarki ta wurin baiwar harsuna na manzanni, sun ji Bitrus yana magana cikin harsuna na asali. Na huɗu, Kiristoci na farko sun zama shaidu masu ƙarfi da jajirtattun shahidai don bangaskiyarsu ga Yesu. Har ila yau, matsayin Ruhu Mai Tsarki a cikin rayuwar Kiristanci shi ne: ɗaya, a matsayin Allah na cikinsa, Ruhu Mai Tsarki ya mai da mu haikalin rayayyunsa. Wasiƙar ta fari zuwa ga Korintiyawa Sura 3 aya 16. Kamar yadda yake ƙarfafa Allah, Ruhu Mai Tsarki yana ƙarfafawa, yana haskakawa kuma yana tallafa mana a cikin yaƙinmu da gwaji da kuma cikin aikinmu na yin shaida ga Kiristi ga rayuwarmu na Kirista na gaskiya. Na uku, kamar yadda yake tsarkake Allah, Ruhu Mai Tsarki ya sa mu tsarkaka ta wurin sakramenti. Ta wurin baftisma ya mai da mu ‘ya'yan Allah da magada na sama. Ta tabbatarwa ya mai da mu haikalin Allah, mayaƙa da masu kare bangaskiya. Ta wurin sakramenti na sulhu yana ba mu damar yin sulhu da Allah ta wurin gafarta zunubai. Ta wurin sakrament na Eucharist Mai Tsarki yana ba mu abinci na ruhaniya ta canza gurasa da ruwan inabi zuwa jikin Yesu jini, rai da Allahntakarsa ta hanyar epiclesis. Na naɗawan firist da kuma aure ya sanya al'ummar ikkilisiya tsarkaka, yana kuma koyar da mu. Yayin sauraron Allah da magana, Ruhu Mai Tsarki yana sauraron addu'o'inmu, yana ba mu damar yin addu'a kuma yana magana da mu musamman ta wurin Littafi Mai Tsarki. A matsayin mai ba da kyauta, Ruhu Mai Tsarki yana zubo mana baye-bayensa, ‘'ya'yansa da kwarjininsa, ta haka yana wadatar da ikkilisiya. Za mu iya ƙyale Ruhu Mai Tsarki ya yi aiki a rayuwarmu kuwa? Mu yi addu'a. Ya Uba Mai Iko Duka, ka buɗe zukatanmu domin a wannan ranar da muka karɓa Ruhunka Mai Tsarki ya canza mana rayuwa domin mu zama haske a cikin al'umma ta wurin Yesu Kiristi shi ne Mai Cetonmu. Allah ya albarkace ku, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Amen.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.